Masu saurare, barka da warhaka. Daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa jama'a da dama na ci gaba da tururuwar ficewa daga birnin Tampa na jihar Florida a yayin da mahukunta ke ci gaba da gargaɗi game da barazanar guguwar Milton. Tsohon Firaministan Lebanon Fuad Siniora ya ce duniya ta yi watsi da ƙasarsa yayin da Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta da sunan yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. Idan muka je Najeriya, manoma a jihar Kebbi sun ce mummunar ambaliya ta shafe gonaki da dama na shinkafa a jihar.
Shekara 50 da sun ka wuce, ruwan da muka gani bana ba taɓa samun su ba irin na bana. Gaskiya mutane sun yi hasara. Ta tudu da yawa wasu ba su yi aikin tudu ba. Ba a cewa ruwa sun yi ɓanna, sai dai sun gyara. Sai dai wanda ya gani.
To, wasu bayanai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar sun nuna cewa ruwan da ke koguna na kafewa cikin sauri cikin shekaru 30, lamarin da ke barazana ga samar da ruwa a faɗin duniya. Dukan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotannin za su zo muku a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Tsohon Firaministan Lebanon Fuad Siniora ya shaidawa BBC cewa duniya ta yi watsi da ƙasarsa yayin da Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta da sunan yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. Ya koka da rashin ɗaukar matakin kawo ƙarshen rikicin. Mr. Siniora, wanda mabiyin mazhabar Sunna ne, ya caccaki Hezbollah ta 'yan Shi'a game da abin da ya kira jangwalo wa ƙasar rikici, wani abu da ya ce mafi yawan 'yan ƙasar ba sa goyon baya.
The Lebanese as a state has been kidnapped by Hezbollah.
Ya ce Hezbollah ta yi garkuwa da Lebanon, kuma kowa ya san cewa Iran ce ke goya mata baya. Ita kuma Iran tana amfani da Hezbollah ɗin ne domin ƙarfafa tasirinta. Ya kuma yi tir da masu kiran cewa dole ne yarjejeniyar tsagaita wuta a Lebanon ɗin ta haɗa da zirin Gaza. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yaƙin da ƙasarsa ke yi a Gaza da ya shafe shekara guda zai ci gaba da gudana matsawar ƙasarsa na ci gaba da fuskantar barazana. Ya ce abu ne mai matuƙar wuya a dakatar da har-haren da ƙasarsa ke kaiwa Gaza da Lebanon da sauran yankunan Gabas ta Tsakiya da suke yaƙi da su.
הגדרנו את מטרות המלחמה ואנו מממשים אותן.
Ya ce wannan wani nauyi ne da ya rataya a wuyanmu, kuma ba za mu dakata ba har sai mun cika wannan aiki. Yana magana ne a wani jawabi da ya gabatar wa 'yan ƙasar bayan taron zagayowar ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai hari Isra'ila. A gefe guda, Isra'ilar ta ci gaba da yin lugudan wuta a birnin Beirut na Lebanon, yayin da a nata ɓangaren ƙungiyar Hezbollah ta harba rokoki sama da 100 zuwa cikin ƙasar a jiya Litinin kaɗai. 'Yar takarar shugabancin Amurka a jam'iyyar Democrat wato Kamala Harris ta yi wata tattaunawa ta musamman da gidan talabijin na CBS gabanin zaɓen shugaban ƙasa a wata mai zuwa. Ta kare ƙoƙarin gwamnatin shugaba Biden na hana ɓarkewar yaƙi a Gabas ta Tsakiya, duk da cewa Isra'ila na ci gaba da yin shuri da buƙatar Amurka ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza.
We are not going to stop pursuing what is necessary for the United States.
Ta ce ba za mu taɓa gajiyawa wajen neman ganin buƙatar Amurka ta neman ganin yaƙin nan ya zo ƙarshe ta biya ba. Ta kuma amsa tambayoyi kan tattalin arziki da shige da fice da batun yaƙin Ukraine. A makon da ya gabata na gidan talabijin na CBS ya sanar da cewa abokin hamayyarta na jam'iyyar Republican Donald Trump ya janye daga tattaunawar ba tare da bayar da wani dalili ba. Tun muna kawo muku labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jama'a da dama na ci gaba da tururuwar ficewa daga birnin Tampa na jihar Florida da ke Amurka a yayin da mahukunta ke ci gaba da yin gargaɗi game da barazanar da guguwar Milton ke yi. Magajin garin Jean Casto ya ce duk wanda ya kasassaɓar ci gaba da zama yana iya rasa ransa. Dogayen layukan ababen hawa sun cunkushe titunan birnin gabanin isowar guguwar a ranar Laraba. Guguwar dai na tafiya ne da ƙarfi da kaɗawa da gudun kilomita 260 a cikin sa'a guda, kuma tana nan tafe haɗe da ruwa da iska. A yanzu dai ta yada zango ne a yankin Yucatan na Mexico, inda tuni aka rufe makarantu a yankin tare da dakatar da zirga-zirgar jama'a. A watan da ya gabata ne guguwar Helene ta ratsa yankunan kudu maso gabashin Amurka, inda ta kashe mutane sama da 200. Yau Talata ne mataimakin shugaban ƙasar Kenya zai gurfana a gaban 'yan majalisar dokokin ƙasar a birnin Nairobi a ci gaba da yunƙurin tsige shi. Rigathi Gachagua ya bayyana zargin da ake masa a matsayin farfaganda. Abokan hamayyarsa na siyasa sun zarge shi da cin hanci da rashawa da zagon ƙasa ga gwamnati da kuma yaɗa ƙabilanci.
Mr. Gachagua dai ya samu saɓani ne da shugaba William Ruto tun bayan tarzomar adawa da gwamnatin ƙasar a farkon wannan shekarar sakamakon shirin ƙarin haraji. Bayan kada ƙuri'a a majalisar dokokin Kenya, ana sa ran yunƙurin tsige shin zai koma ga majalisar dattawa. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni, inda kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniyar, 'yar takarar shugabancin Amurka a jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta yi wata tattaunawa ta musamman da gidan talabijin na CBS gabanin zaɓen shugaban ƙasa a wata mai zuwa. Ta kare ƙoƙarin gwamnatin shugaba Biden na hana ɓarkewar yaƙi a Gabas ta Tsakiya, duk da cewa Isra'ila na ci gaba da yin bara'a ga kiranta na neman tsagaita wuta a Gaza. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A lokacin da take bayani a yayin hirar da gidan talabijin na CBS da ke Amurka ya da ita, Kamala Harris ta amsa tambayoyi kan batutuwan da suka shafi tattalin arziki da batun 'yan hijira a Ukraine da kuma kan Benjamin Netanyahu, inda ta ce suna tattauna da shugabancin Isra'ila wajen ganin an bi hanyoyin diflomasiya don kawo ƙarshen rikicin da ake fama da shi a Gabas ta Tsakiya.
The work that we do diplomatically with the leadership of Israel.
Aikin da muke yi, muna yin sa ne cikin diflomasiya wajen tattaunawa da shugabancin Isra'ila, wanda kuma batu ne da muke ci gaba da yi don mu fito da matsayar mu ƙarara. Sai dai mai gabatar da shirin ya mata tambaya kan cewar duk da haka ana ganin Netanyahu na yi wa Amurkan kunnen ƙashi, sai ta kada baki ta ce,
We are not going to stop pursuing what is necessary for the United States to be.
Ba wai hakan na nufin za mu dakatar da bibiyar abin da yake buƙatar Amurka ba. Muna goyon bayan buƙatar ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya. A makon da ya gabata ne dai kafar talabijin ta CBS ta sanar da cewar ɗan takarar shugabancin Amurka na Republican Donald Trump ya janye daga halartar tasa hirar. Sai dai Trump ya bayar da hujjar cewar kwamitin yaƙin neman zaɓensa ne ba su kai ga yanke hukunci ba kan zuwa don a tattauna da shi ba.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To sai kuma Najeriya, inda ɓangaren noma a ƙasar ke ci gaba da fuskantar ƙalubale daga mummunar ambaliyar ruwa da ke ci gaba da ta'adi, musamman ma a arewacin ƙasar. Manoma a jihar Kebbi sun ce ambaliyar ta shafe gonaki da dama na shinkafa a jihar da ke hekta 600,000 ta noman fadama. Sun kiyasta cewa kusan kashi 2 bisa 3 na gonakin shinkafa ne ambaliyar ta shafe, kuma ta shafi hatta gonakin kan tudu. Alhaji Abdullahi Argungu mai wato mai gandu shine sarkin noman jihar Kebbi, kuma ya yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani kan girman ambaliyar.
Shekara 50 da sun ka wuce, ruwan da muka gani bana ba taɓa samun su ba irin na bana. Kashi biyu muke noma, akwai fadama, akwai tudu. A fadama gaskiya ruwa hektar da sun ka bata, in mutum ya ce quantifying nasu, gaskiya mutane sun yi hasara ƙwarai da gaske a fadama. Jihar Kebbi fadamar ta arable fadama muna da hekta kadada ya kama hekta 600,000. Shi gare mu a Kebbi daga tsakaninmu da Sokoto zuwa Wara.
To amma kasancewar ka sarkin noma, za ka iya cewa kila ga adadin girman ɓannar ta hekta?
To, in ka kasa sha'anin fadamar mu kashi uku, kashi biyu gaskiya an yi hasarar shinkawa, ko ba gaskiya ba?
Kamar yadda a Kebbi gaba ɗaya kenan.
A Kebbi gaba ɗaya, a Kebbi.
Kamar kai ya girman yadda ɓannar ta shafe ka?
Ai normally irin mu bai kamata mu quantifying kanmu ba, talakawa muke damuwa da su a nan yau. In mun rasa muna da inda muka daga kawo, amma talaka in ya rasa ya shiga wani yanayi din yau. Yanzu in na tada kaina nace na yi hasarar kaɗa, gaskiya mutane sun yi hasara.
Amma za ka iya kiyasta girman hasarar tasu, irin yawan gonaki?
Kamar yadda nake maka cikin magana da muke yi, daga wannan hekta 600,000, bishi 2 bisa 3 duk ruwa ya tafi da shinkawa nan.
To kamar yanzu akwai wani mataki da kuka ɗauka, saboda ai an yi hasashe cewa za a iya fuskantar wannan ambaliya misali?
Al'amari na Allah sai dai a koma gare a roƙi. A bagiran noman tudu, na baka a bagiran noman fadama. A tudu, alƙaƙiƙanin gaskiya, duk wanda ya sa gero an samu akasi shi kuma rabi. Rabin da aka samu aljan yau, gero bai son yawan ruwa, shi yasa arewa muka yin gero kamar gero duk inda ruwa suna kai mishi kawa 2 Mako guda ya sallace.
Don haka idan na fahimce ka, manoman shinkafa ne wannan ambaliya ta fi shafa.
Ta shahe su ta tudu da yawa, wasu ba su yi aikin tudu ba dibin bara.
To wani ambaliyar kaman barazana ce kila ga wadatar abinci nan gaba kenan.
Da yadda Allah da ruwan sun ɗaga, na imani mai girma gona ya alƙawalin zai dubi halin da manoma suke ciki da jama'a ta da zai taimaka. Kaga kenan ba wata barazana.
Alhaji Abdullahi Argungu Mai Gandu kenan, sarkin noman jihar Kebbi a Najeriya. Wasu bayanai na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka wallafa kan wani bincike game da wadatuwar ruwa sun nuna cewa ruwan da ke koguna na kafewa cikin sauri cikin shekaru 30, lamarin da ke barazana ga samar da ruwan a duniya. Hukumar kula da yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan rabin kogunan da ake da su sun nuna yanayin ƙarancin ruwan, ciki har da Amazon da Mississippi. Ga Aisha Idris da ƙarin bayani.
Masana a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce sauyin yanayi ne ya janyo hargitsewar samar da ruwa a duniyar tare da tsananta fari da kuma ambaliya. A cewarsu, ruwa manuni ne da ke haska yiwuwar matsalar sauyin yanayi da ke barazana ga wadatar ruwa na tsawon lokaci ga miliyoyin al'umma. Rahoton game da albarkatun ruwa na duniya ya bayyana tsananin matsala ga samar da ruwa yayin da a tsawon shekaru 5 ake ci gaba da samun ƙasa da yadda aka saba na yanayin gudanar ruwa a koguna da ma'adanai. Wannan ƙarancin ruwan na da tasiri ga al'umma da ayyukan noma da kuma yanayin muhalli. Haka kuma adadin ƙanƙarar da ake samu a duniya ya yi matuƙar raguwa a shekaru 50 baya. Shekarar 2023 ta kasance ta biyu a jerin shekarun da aka fi rasa ƙanƙara a duka faɗin duniya. Rahoton ya kuma bayyana yadda shekarar 2023 ta kasance mafi tsananin zafi da ba a taɓa fuskanta ba a duniya, inda aka fuskanci fari da ambaliyar ruwa sakamakon tasirin sauyin yanayi da ya haddasa guguwar La Nina zuwa El Nino. Rahoton ya ba da ƙididdiga kan albarkatun ruwa a duniya daga alƙaluman Hukumar Kula da Yanayi da Samar da Ruwa domin faɗakar da hukumomi game da manyan ɓangarorin samar da ruwa da kuma kiyaye bala'o'i. A yanzu da ake shekara ta uku da fara binciken, wannan rahoton ya fi sauran ƙunsar abubuwa ciki har da sabbin bayanai kan tafkuna da rijiyoyi. An yi rahoton ne domin samar da jerin bayanai daga binciken kimiyya game da ruwan da ake samu a duniya domin kafa hujja ga alamomin gargaɗi game da ruwa nan da shekarar 2027. Yayin da aka bayyana cewa mutum sama da biliyan 3.5 ne ke fuskantar ƙarancin ruwa a duniya, kuma an yi hasashen adadin zai zarta biliyan 5 nan da zuwa 2050. Haka kuma, rahoton ya nuna matuƙar buƙatar ɗaukan matakan gaggawa domin cimma muradun tabbatar da ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniya kan ruwa da tsafta. Aisha Idris Laiman, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 17. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin muna tafa da labaran kasuwanci har ma da na wasanni. To idan muka je Ghana, wasu 'yan Najeriya da dama ne suka tsinci kansu a can, wato cikin tsaka mai wuya, bayan an jibge su a wani gari da ke tsakanin Ghana da Kwadebuwa, bayan an yaudare su da sunan aiki a can ƙasar ta Kwadebuwa. Sama da mutane 40 ne suka makale a bakin iyakar kafin daga bisani aka mayar da su Accra, inda a yanzu haka suke zaman wucin gadi a gidan sarkin Adarawan Ghana wanda ke zaune a Accra ɗin. Daga birnin na Accra ga Fahad Adam da ƙarin bayani.
Ana yawan samun ƙorafe-ƙorafen yadda wasu ɓata gari ke yaudarar 'yan Najeriya su kwaso su da sunan aiki zuwa ƙasashen yammacin Afirka daban-daban. Sai dai ba kasafai aka cika kwaso mutanen da adadinsu yake da yawa a lokaci ɗaya ba, amma a wannan karan wasu sama da mutane 40 ne 'yan Najeriya aka kwaso su, inda kuma aka jibge su a wani gari da ke bakin iyakar ƙasar Ghana da Cote d'Ivoire. Ga kuma ƙarin bayanin da ɗaya daga cikinsu ya yi mini.
Sunana Aminu Abubakar, na fito daga jihar Kano, unguwar Kwanar Jaba, Nasarawa Local Government. Na baro Kano bisa niyyar zan tafi ƙasar Cote d'Ivoire Wani aiki da wani bawan Allah ya gayyace mu, mutumin Nijar ne, kuma mun saba muna zuwa masa aikin. A taƙaice dai mu 47 ne, dukkan mu 'yan Najeriya ne. Mun taso mun zo Nijar, to daga nan sai aka ɗauke mu da muka zo kan iyaka na tsakanin Ghana da Abrikos. To a nan aka samu saɓani, to sai ya zamo ma'aikata suka sauke mu a nan, suka ce ba za a shiga ba sai an samu daidaito tsakanin ainihin shi mai gidan, saboda su kamfanin da suka ɗauko mu masu jigila akwai wai wasu kuɗaɗe da bai cika musu ba, shi yasa sai suka sauke mu a nan, suka ce duk wani wanda yake da kuɗi a hannunsa ya biya su ƙarasa da shi.
Akwai iyakoki kusan biyar kafin matafiyar da suka taso daga Najeriya su kai ƙasar Cote d'Ivoire, wanda kuma zai ɗauke su kusan mako guda ana tataɓurza a hanya. Wannan matafiya dai sun ce kusan kwanan su 17 kenan rabon su da gida. Amma babban abin damuwar kuma abin tambayar shine yadda aka tattaro kan wannan masu ayyukan hannu daban-daban.
Na fito daga Najeriya a jihar Kaduna. Kwanakinmu kwana 17 ne tun daga Najeriya har zuwa bakin boda muka zo, har muna nan yanzu a Ghana a cikin Accra. Akwai wani mutumin Kano ne, Kwanar Jaba yake. Shi ne yake haɗa mutane ta waya saboda waɗanda suka yi aiki a baya a Nijar da ya shafi gini, akwai magina, akwai electrician, akwai kafintoci, akwai fenta, duka dai da abin da ya shafi aikin gini gaba ɗaya yake haɗowa a zo ana aiki gaba ɗaya complete. Shi da ya so ne ma a adadin da ya ba da mutum 210 yake nema.
Yayin da ake ci gaba da ɗawainiya da wannan bayan Allah a gidan sarkin Adarawan Ghana da ke birnin Accra, inda aka kiyasta a kullum ake kashe musu kuɗi kusan CD 1000, kwatankwacin naira 100,000 kenan. Tuni dai wasu al'umma suka ce da a rinka bincike sosai kafin yin irin wannan balaguro zuwa cirani, musamman a ƙasashen nahiyar Afirka. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To a gaida Fahad Adam da wannan rahoto da ya haɗa mana. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya kan batun da ya shafi siyasa, inda jam'iyyar NNPP a Najeriya ta musanta wasu rahotanni da ke cewa ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓen da ya wuce, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce zai yi wa Peter Obi na Labour mataimaki a zaɓen 2027 da ke tafe. Cikin wata tattaunawa da ya da BBC, Injiniya Buba Galadima, wanda shine sakataren kwamitin dattawa na jam'iyyar wato NNPP, ya ce darajar Kwankwaso ba ta yi zubewar da zai marawa Peter Obi baya ba tukunna. To sai dai ana ta ɓangaren jam'iyyar Labour ta ce durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne, musamman ma a lissafi irin na siyasa. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Kafafen yaɗa labarai da wasu na sada zumunta a Najeriya na ci gaba da yaɗa labaran cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ake wa kallon jagoran jam'iyyar NNPP, na dab da tattara komaɗansa ya koma jam'iyyar Labour. Suna ambato hakan ne a wata tattaunawa da ya yi da manema labarai a makon jiya a jihar Kano. Sai dai Buba Galadima da ke matsayin sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar ta NNPP, wanda a baya shugabanci kwamitin haɗaka tsakanin NNPP da Labour, ya ce ai babu haɗin fura da kashi, domin kuwa manufar da aka kafa jam'iyyar ta NNPP a kai ta taimakon talakawa da nema musu mafita ba ta daidai da ta jam'iyyar LP ba.
Da mutum yana jin Hausa ya ji kalaman da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, to ai ya kaskanta ma Obin. Babu wani abu kaman haka. Wannan shaci faɗi ne a yadda muke tunƙaho da kanmu. Mu fa mun shiga siyasa ba don neman abin duniya ba, ba don neman suna ba, a'a, mun shiga ne domin taimaka wa talaka.
A ƙarshen hirar da Kwankwaso ya ce suna ci gaba da tattaunawa. Hakan yana nufin kamar ƙofar ku a buɗe take kenan, idan an cika sharuɗan da kuke so za ku iya haɗewa ku da LP?
Ai mu 'yan siyasa ne. Ai dole mu faɗi kalaman da idan su 'yan Labour ɗin suka ji za su san cewa ba maƙiyansu ba ne, saboda haka in akwai daman su taimaka mana suna iya goya mana baya.
Wasu na ganin cewa Rabi'u Musa Kwankwaso baya son bi sai dai shi a bi shi.
Ai ya bi.
Waye bi?
Bai bi Buhari ba, bai bi Atiku ba. Amma ba su da capacity. Mu dai mun yi imani in 'yan Najeriya suka sha wuya, suka ga uwar bari, suna iya barin inda suke cikin ikon Ubangiji su taimaka wa Kwankwason nan da yake kishin su ya kai ga gaci.
A nasa ɓangaren, Honorable Umar Faruk Ibrahim, wanda shine sakataren jam'iyyar Labour na ƙasa, Ya ce siyasa ba a yanke ƙauna a cikinta. Kuma menene dan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya mara Peter Obi baya a tafiyar neman wa 'yan Najeriya mafita?
Dan iri irin su Kwankwason suka sauko daga to burin su, to za a iya samun ci gaba a ƙasan. To kaga in ka lura, shi kanshi Obin ai ya sauko da burinsa, shi ma ya ce zai iya yi ma wa wani shugaban mataimakin shugaban ƙasa.
Ba za a ce kun yi riga malam masallaci ba irin wannan barka da zuwa da kuke mai?
Ai ba wani maganan barka, ba wani maganan riga malam masallaci. Ai shi ya faɗa da bakinsa, ya ce Obi a shirye yake ma Obi mataimakin sa, ba sai ya rubuto ba, kamar yadda kuka gana waɗannan. Ai duk abin wato tsare-tsare ne na siyasa.
Yayin da ya kasance akwai kusan kimanin shekaru 2 babban zaɓen Najeriya na 2027, jam'iyyun adawa na ci gaba da tuntuɓar juna domin ganin sun yi nasara a zaɓen mai zuwa. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a gaida Buhari Muhammad Fage da wannan rahoto da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai labaran kasuwanci da na tattalin arziki tare da Aisha Aliyu Jafar.
Wasu alƙaluma daga sashen kula da hada-hadar kuɗi tsakanin bankuna NIBSS ya nuna bankuna na intanet kamar su PalmPay, Opay da Moniepoint da wasu 15 da suke da lasisi sun yi hada-hadar kuɗi da ta kai naira tiriliyan 41 da biliyan 5 a tsakanin watan Janairu zuwa Yulin wannan shekarar. Bashir Usman Kaile, wani mai hada-hadar kuɗi a irin waɗannan bankunan na intanet, ga abin da yake cewa.
Manhajar tana da sauƙin amfani, walau ka yi karatu walau ba ka yi karatu ba. Sannan suna da sauƙi wurin charges in ka cire kuɗi ko kuma in ka tura kuɗi. Sannan za ka iya samun katin su na cire kuɗi a minti 10.
Ghana ta ci ribar dala miliyan 15 daga kayan lambu da take fitarwa zuwa kasuwannin duniya a shekarar 2023, kuma ta ɗauki matakai da dama na bunƙasa fitar da kayayyakin lambun a shekaru masu zuwa. Hukumomin Ghana sun ce suna samar da iri mai inganci na kayan lambu ga manoma domin bunƙasa kasuwancin fitar da kayayyakin zuwa ƙasashen ƙetare, tare da tabbatar da kayan sun cimma ƙimar da ake buƙata a duniya. Birtaniya ta ƙaddamar da wani tsari na biyan mutanen da aka yaudara kuɗaɗensu bayan shafe shekaru 2 ana aiki kan tsarin. Tsarin na buƙatar bankuna fiye da 1,500 su biya waɗanda aka yaudara aka kwashe musu kuɗi a asusunsu da bai wuce fan 85,000 a lokaci guda ba. Za a raba kuɗin ne tsakanin bankunan da aka aika kuɗin da bankunan da kuɗin suka shiga, wanda ya kamata a biya cikin kwanakin aiki 5. Sai dai bankunan za su iya ƙin biyan kuɗaɗen idan har za su iya ba da shaidar cewa mai asusun bankin ne ya yi ganganci.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar. To yanzu kuma sai cikakkun labaran wasanni tare da Muhammad Abdulmamman Skifa Tudun Wada.
Jama'a barkanmu da hantsi, barkanmu da shiga cikin shirin. An sanar da hukunci a shari'a da Manchester City ta shigar da gasar Premier League kan ƙa'idojin ciniki da ya shafi masu ƙungiyoyi. City, wadda mallakin Abu Dhabi ce, ta samu wasu ƙorafe-ƙorafe ta da wasu ɓangarori biyu na dokokin hada-hadar kuɗi da wata kotu ta ga ya saba doka. Wannan shari'ar ba ta da alaƙa kai tsaye da hukumar ladabtarwa ta Premier League da za ta saurari tuhume-tuhume 115 wanda ake wa City bisa zargin saba ka'idojinta na kuɗi, wasu daga cikinsu an fara su ne tun shekarar 2009. Kotun a cikin takarda mai shafuka 175 ta yanke hukuncin cewa bai kamata a cire lamunin masu hannun jari daga cikin iyakokin dokokin ba. A cikin makon nan za a buga wasa na ƙasa da ƙasa da ya shafi ko na Nation League ko na neman shiga gasar kofin duniya ko na shiga kofin Afirka ko kuma sada zumunta. To sai dai wasu 'yan wasan na jinyar rake ne idan za su buga tagogin su wasannin. Cikin su har da Kai Havertz na Arsenal, wanda ba zai iya zuwa bugawa Jamus wasannin ba, zai ci gaba da jinya. Shi kuwa dan ƙwallon Manchester United Alejandro Garnacho ya sanar a kafarsa ta sada zumunta cewar ba zai yi wa Argentina karawar ba sakamakon rauni a gwiwa. Ɗan wasan Aston Villa Jhon Duran ya tsawaita kwantiragin ci gaba da taka leda a Villa Park har zuwa ƙarshen kaka 2030. Mai shekara 20 ya koma Villa Park da taka leda a Janairun 2023 daga Chicago Fire mai buga gasar Amurka ta Major League Soccer kan yarjejeniyar zuwa ƙarshen 2028. Dan wasan tawagar Colombia shine na biyu da Unai Emery ya saya a Villa Park tun bayan da ya karɓa aikin horar da ita a Oktoban 2022. Ya ci ƙwallo 14 a wasa 56 Aston Villa, har da shidan da ya zura a raga a bana.
Ya kuma ci ƙwallo ɗaya a Colombia a karawa 15 da ya mata. Bayan wasa biyar da aka fara kakar bana ta Premier ta Najeriya, Kano Pillars ta hada maki 7 bayan cin biyu da can jaras ɗaya. Haka kuma doke ta fafatawa biyu. Ranar Lahadi Pillars ta ci Sunshine 2-0 a jihar Katsina, inda Ame Musa ne ya zira biyun a fafatawar. Tun a makon jiya Pillars ta sanar da ɗaukar tsoffin 'yan wasan Super Eagles Ahmed Musa da Shehu Abdullahi da za su buga mata wasannin kakan nan. Kociyan Kano Pillars Usman Abdallah ya yi wa BBC ƙarin bayani kan dalilin da suka ɗauki 'yan wasan biyu.
Kasancewar mun karɓi kulob ɗin nan a ƙwararren lokaci, kuma neman mafita ake yi, kuma tare ma duk muka zauna tun kafin mu yi signing, muka tattauna yadda za a yi, har ma shi ma yake faɗa min, ya ce ai kasancewar ni na dawo kulob ɗin yanzu, zai iya akwai yiwuwar dawowa shi ma ya zo ya taimaka idan contract ɗin shi didn't go through wanda yake jira. Kaji dalilan da ya sa kenan ya dawo. Muna ciki kuma muka ga abubuwan bai tafi yadda ake buƙata ba, to sai ya dawo ciki. Da muna sa ran sai second round ma zai dawo. To sai fortunately kuma sai gashi ya dawo da wuri, daga shi har shi shehun ma. Amma daga baya shi shehun kuma ya sake kira na, ya ce shi ma shehun ya ce yana so ya zo shi ma ya taimakawa club ɗin, kasancewar ina wurin aiki zai zo da sauƙi a gare su in za mu yi aiki tare. Kuma shigowansu kuma sun ba da gudunmawa sosai. Ko da yake dai shi shehun bai fara bugawa ba, amma yana cikin squad ɗin da muka buga against Sunshine.
Kociyan Kano Pillars Usman Abdallah kenan. Abdulmajid Bello Nana matashin nan wasa ne da ke taka leda a Italiya ƙungiyar Capo di Lawica FC, wanda yanzu yake kaka ta shida a can. Ya sha ɗan karen ƙalubale kafin ya san dawon garin, ciki har da yanayi da kuma na abinci da kaɗaici da salon wasa da ake bugawa daga Turai da ya bambanta da wanda muke a Afirka. Matashin ɗan wasan ya sanar da BBC irin kalubalen da ya fuskanta a Italiya kafin yanzu da ya waye.
Lokacin da Allah ya kani Italiya, a gaskiya kalubalen da na fuskanta shine na sanyi da kuma abincinsu. Sanyi dai a hankali ana mana allura, to wannan lokacin a hankali a hankali kuma yanzu na saba. Sannan kuma ɓangaren abincinsu ba kamar irin namu ba, ko haka za ka ji ba kamar na Najeriya ba. Na uku kuma sai ɓangaren yare, amma dai Allah da ikonsa a hankali a hankali dan har makarantar yare ma na yi, na gama, kuma alhamdulillah yanzu yaren su masha Allah.
Abdulmajid Bello da ake kira Nana kenan, mai taka leda a kafin Lawuka FC a Italiya. Ranar Lahadi Ramadan ya koma damben gargajiya bayan jinya da yawan da ya kara da shagon a gantsare. Ɗan damben Jamus ya nemi magoya baya su gaba da mara baya da ƙoƙari kamar yadda suka saba. Sai dai wasan nasu ya ci karo da takaddama, inda alkalin wasa ya ce ba kisa bayan da Ramadan ya faɗi ƙasa. Wasu jamawa da dama na cewa Ramadan bai gama warkewa ba, ya kamata ya ƙara jinya. Mamman Bashar da aka fi sani da suna Daliti shine shugaban ƙungiyar dambe ta ƙasa reshen jihar Kano. Ko Ramadan ya dace ci gaba da yin jinyar?
Magana jinya babu ita, tunda duka likita ya tabbatar da ya warke, kuma ni ma ya tabbatar da ya warke saboda ya yi training, ya yi naushin da duk kamata naushin da ya yi. Kawai dai magana ce tsoro ya riga ya kama shi, sai kuma a hankali cewa ya ƙoƙarin ya za a yi dawo.
To daga ƙarshe wannan damben za a sake shi ne ko me ka tsara, saboda gidan nan ya cika kuma ka san an zo a kalli wannan wasan?
To gaskiya za mu canja kuma wani layin daban, zai nemi tunda sati mai zuwa zai buga damben tsakaninsa da Sabon Gundumi. To a nan za a gane zai iya ɗin ko ba zai iya ba.
Mamman Bashar Ɗanliti kenan. Kuli-kuli ko ina ka faɗi gaba ne sawun keke ba san inda ka dosa ba. Kai ga yan dambe rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
To gaida Muhammad Abdu, sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com don samun labaran da muka wallafa. Amma yanzu ƙarshen shirin kenan, a madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya haɗa shi, sai Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.